Alhamdulillah. Daidai da irin taɓargaza da kuma irin ragargazan da 'yan bindiga suke yi wa al'ummar musulmai a daidai lokacin da suke gudanar da azumin watan Ramadana. Irin yadda 'yan bindigan suke ci gaba da cin karnukansu babu babbaka. Sai dai kuma a cikin 'yan kwanakin nan, rundunar 'yan sandan jihar Neja sun samu gagarumin nasarar gurin kamo wasu manya-manyan kasurguman 'yan bindiga da kuma kashe wasu 'yan bindigan da suke addaban yankunan arewa ma baki ɗayanta. Za dai ku ji irin yadda aka yi barin wuta har rundunar jami'an tsaron 'yan sanda suka samu nasarar kamo wa'innan gagararrun 'yan bindigogin da kuma kashe wasu kwamandojin nasu daga ciki. Haka zalika za mu ƙara leƙawa can jihar Taraba, za ku ƙara jin yadda rikici ya ɓarke faɗan ƙabilanci yayin da mutane akalla sama da mutum 17 ne suka rasa rayukansu a can jihar ta Taraba a ƙaramar hukumar Takum da ke jihar Taraba a ƙasar ta Najeriya. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Rundunar 'yan sandan jihar Neja ta ce ta kama wasu mutum biyu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne bisa hannu a kisan Abubakar Yaya, mai garin Gusasi a ƙaramar hukumar Bosso da ke jihar ta Neja. Bayan kashe Yaya, ana zargin su da sace 'yarsa tare da karɓan kuɗin fansa aƙalla naira miliyan 1.5 kafin daga bisani suka sake ta. Wani lamari an ce ya faru ne a ranar 15 ga watan Maris na wannan shekarar, kamar yadda gidan jaridar Premium Times ta rawaito. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Neja, wato Wasiu Abiodun, ya shaida wa manema labarai a birnin Minna cewa waɗanda ake zargin sun kuma kashe wani mutum mai suna Manir a lokacin harin. A cewar sa, tsagerun sun bindige mai garin Abubakar Yaya ne tare da yin awon gaba da diyarsa zuwa wani wurin da ba a sani ba. Ya kuma ƙara da cewa 'yan bindigar sun sace wani mutum mai suna Hassan Gusase da ke yankin. Bayan haka ne rundunar 'yan sanda ta yi nasarar kame su bayan dogon bincike a ranar 31 ga watan Maris. Haka zalika kuma wannan shine irin gagarumin nasarar da rundunar jami'an tsaron 'yan sandan suka samu a can jihar ta Niger, irin yadda suka samu nasarar kama ƙasar kuma 'yan bindiga. Sannan masu sauraro, za ku ƙara jin irin yadda rikici ta ɓarke tsakanin wasu kabilai a ƙananan hukumomin Usa da kuma Takum da ke jihar Taraba. A rikicin baya-bayan nan ne mutane akalla sama da mutum 17 ne suka mutu, kamar yadda wasu 'yan garin suka tabbatar. Wasu da ake zargin mayaƙan sa kai ne sun salwantar da rayukan mutane akalla sama da guda 17 a hararen daban da garuruwan da ke ƙananan hukumomin Takun da Usa jihar Taraba, kamar yadda gidan jaridar Punch suka rawaito. Harin wanda ya faru tsakanin ranar Lahadi da jiya Talata ya janyo ƙona fadar basarake da ƙona motocin mai sarautar gargajiya da fusatattun matasa suka yi. Gidan jaridar The Nation ta rawaito hare-haren na baya sun sake barkewa tsakanin ƙabilu biyu a yankin, wanda ya yi sanadin asarar rayuka da kuma dukiyoyi. Tsohon rikici ne. Mazauna Taraba ya magantu kan yadda abin ya faru. Wani mazaunin garin wadda ake kira da suna KM Kasman, wanda ya yi magana da gidan jaridar The Nation, ya ce hararen sun faru ne bayan yarjejeniyar zaman lafiya da aka yi tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ya ce an shege mutum shida a daren ranar Lahadi, yayin da a daren ranar Lahadi aka hallaka wasu takwas, ciki har da mai maganin gargajiya da ke dawowa gida daga wannan taro. Kasman ya ce an kashe mutum shida, amma dattawa sun yi roƙo kada wanda ya ɗauki fansa. A daren ranar Lahadi, a wurin da na farkon ya faru, an kashe mutum takwas, bakwai cikinsu da aka kashe a hanyar Kwaseti masu maganin gargajiya ne da suka tafi taro suke dawowa gida. Bayan hakan, a wani garin manoma Fikiu, an tsinci gawa uku da kuma rauni adda a jikinsu. Matasa sun tafi wurin basaraken garin sun yi korafi da cewa za su ɗauki fansa. Sun nemi sanin dalilin da ya sa ke hana su ɗaukan fansa da abin da ya sani kan har-haren. An samu rashin jituwa ta kai ga ƙona fadar mai garin. Matasan na ganin akwai haɗin baki tsakanin basaraken Kwai Ado na masarautar Lisam da maharan. Da misalin ƙarfe 6:30 na yamma, maharan sun yi ƙoƙarin kai hari a Chanyam a Takun, amma matasa sun daƙile harin. Yanzu dai komai ya lafa, amma za a sake bitan yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin su. A cewar sa, hanyar Tati a ƙaramar hukumar Takun ta zama abin tsoro cikin makonni 2 da suka wuce saboda mahara suna tare mutane. Sai da kuma rundunar 'yan sandan jihar Taraba ta yi martani. An yi ƙoƙarin jin ta bakin ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Usa don jin ta bakinsa, amma abin ya citara. Shi ma dai mai magana da yawun 'yan sandan jihar Taraba ba a samu jin ta bakinsa ba dangane da lamarin.
Bai amsa saƙon karta kwana da aka tura masa ba yayin da muke ƙoƙarin haɗo muku wannan rahoto. Amma ya ce amma mataimakin ƙaramar hukumar Takun, Emmanuel Matudi, abin ya faru amma dai a Usa ne, bai kai ƙaramar hukumar Takun ba, kamar yadda mataimakin ciyaman Takun ɗin ya bayyana. Haka zalika dai a cikin jihar ta Taraban 'yan bindiga su ƙara hallaka wasu mutum 10. A jihar Taraban 'yan bindiga sun hallaka mutum 10 a wani hari a Taraba. A baya kun ji cewa tsagerun 'yan bindiga sun hallaka mutane 12 a wani hari da suka kai ƙaramar hukumar Bali da ke jihar ta Taraba. Gidan jaridar Premium Times ta rawaito cewa lamarin ya faru ne a ƙaramar hukumar Mobizil a wata rugar makiyaya Fulani a masarautar Fankiri da ke nan a ƙaramar hukumar Bali a jihar ta Taraba. Tabbas a cikin 'yan kwanakin nan dai jihar Taraba tana fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, kama dai daga faɗan ƙabilanci da kuma ta'addancin hare-haren mahara waɗanda ba a san ko su waye ba. Haka zalika dai ita ma jihar ta Benue tana fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma hare-haren 'yan bindiga, yayin da a cikin wannan wata Ramadana mai alfarma 'yan bindiga suka kashe mutane akalla sama da mutum 46 a jihar ta Benue a ƙauyen Otukpo, a daidai lokacin da ake yunƙurin jana'izar mutum uku da 'yan bindiga suka kashe a daren ranar Talata. Kafin nan a sake dawo, kafin nan a yi jana'izar wa'annan mutane ukun, maharan suka ƙara dawowa, sai suka tabbatar sun ƙara harbi kan mai uwa da wabi, yayin da al'ummar garin suka ce cewa sun ƙirga iya gawarwaki wanda idon sai iya gane musu, sun ƙirga gawarwakin mutane akalla sama da mutum 46, banda waɗanda ba a gansu ba ko suna raye ko ba sa raye, banda kuma iya adadin mutanen da suka bazama cikin daji da kuma waɗanda suka tsere da harbar raunuka a jikinsu domin tsartar da rayukansu daga kwamusa ko kuma daga kisan 'yan bindigan. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Kun dai ji irin gagarumin nasarar da rundunar 'yan sanda a jihar ta Niger suka samu wurin kama wasu kasurguman 'yan bindigogi guda biyu, wanda suna ɗaya daga cikin 'yan bindigar da suka jima suna addabar jihar ta Neja baki ɗayanta da kuma wasu tsirarin yankuna a jihar ta Arewa. Haka zalika kun dai ji yadda irin yadda rikicin ƙabilanci ya ɓarke a jihar Taraba, sai da aka kashe mutane akalla sama da mutum 12 a ƙaramar hukumar Usa da kuma ta sai da aka kashe mutane akalla sama da mutum 17 a ƙaramar hukumar Usa da kuma Takum. Haka zalika daidai a jihar Taraban, wanda ya da mahara 'yan bindiga suka ƙara kai wani mummunar farmaki, sai da suka kashe mutane akalla sama da mutum 12 a ƙaramar hukumar Bali, daidai a cikin jihar ta Taraba. Masu sauraro dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a matsayinku na 'yan ƙasa, musamman ma kan irin faɗin ƙabilanci da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya a wasu yankuna. Shin da wanne al'umma za su ji? Za su ji da matsalan harare 'yan bindiga ne ko kuma za su ji ta da faɗa a tsakaninsu? Kuma dai abun baya wuce dai akan sarauta, akan mulki. Za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna ganin mutane ya dace su dinga yin faɗa akan mulki domin ƙwatar mulkin su da bindiga suna kashe-kashen mutane, ko kuma a'a kuna ganin sulhu dai sai ya fi? Haka zalika muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, hanyoyin da kuke ganin ya dace abu domin ƙara kawo ƙarshen mahara da suke addabar ƙasar ta Najeriya baki ɗaya.